الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وعلى أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Laraba 11 ga watan Almuharram a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 7 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke ƙofar Wambai a birnin Kano. A yau bisa ga ƙaddarawar Ubangiji muke dawowa hutu na babbar sallah. Fatanmu Allah Maɗaukakin sarki ya sa dukkan abin da muka yi na ibada ya zamo karɓaɓɓe. Kurakuranmu Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Waɗanda muka rasa cikin al'ummar musulmi Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya dube mu da idan rahama ya sauƙaƙa mana wahalhalun rayuwa da ake fama da su. In ba manta ba, kafin mu tafi hutu muna karatu a cikin ko mun tike da ƙarshen babu sadaqatil fitri, ko ina jin kitabu salatil idaini kenan. Da haka za mu tashi yanzu farkon kitabu siyam, kuma wannan shine darasinmu na 59. Mala ya ce kitabu siyam, littafin azumi, ma'ana babi wanda yake kunshe da bayanai dangane da hukunce-hukuncen azumi. Kalmar asiyamu masdari ne daga sama ya sumu sauman wa siyaman. Asluhu fil lugha, asalin kalmar a yaren larabci shine al-imsak, kamewa. Sawa'an kamewa ga barin ci, kamewa ga barin sha, kamewa ga barin magana, kamewa ga barin motsi, duk Laraba sukan ce da shi siyam. An gane ko? Za a iya cewa fulanun sa'imun bi ma'ana mumsikun anil harakat, ko amsaka anil kalam, ko amsaka anil akli wa shurb wa anil wiqa. An gane ko? Shine ta zo da wannan ma'ana cikin suratu Maryam. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa in ma tarayinna minal bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman. Ko da zaki gamu da wani daga cikin mutane in ya tanka miki kice ni na yi bakancan azumi ga Allah mai rahama. To azumi a nan ma'anarsa ta luga take nufi, domin sai ta fassara ta ce falan ukallima al-yawma insiya, abin nufi ba zan yi magana da wani mutum ba a yau. To kaga wannan ya nuna ashe kin yin magana ma siyamu ne, bi ma'ana imsaku ne. Shi yasa wani ya ce khailun siyamun wa khailun ghairu sa'imatin tahta al'ajaji wa ukhra ta'awlukul lujuma. Khailun siyamun, wasu dawakan suna azumi, ana nufin azumi irin namu? A'a, azumi da ma'anar luga, bi ma'ana mumsikatun anil haraka. Ga wasu dawakai a cikin garke sun kame ba sa motsi. Wa khailun ghairu sa'imatin, ga wasu dawakan su kuma ba su kame ba, ana ta tuƙa, ana ta kaɗa jela. An gane ko? Tahta al'ajaji, ƙarƙashin ƙura. Wa ukhra, ga wasu kuma can ta alukul lujuma, suna ta taunar linzami, ma'ana suna tuƙa kenan. To wata hikima ta Ubangiji, duk waɗannan ma'anoni na luga dangane da kalmar siyam sun shiga cikin ma'anar ta shari'a. Ban ƙarin kawai shine biniya. An gane ko? Domin azumi na shari'a kamewa ce ga barin magana. Akwai nau'ukan maganan da mai azumi baya yi. Domin manzo Allah ya ce wa in sabahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni mru'un sa'im. Da wani zai zage ka ko ya ɓace ka, to ba a yadda karama ba saboda alfarma azumi, sai ka ce ni ina azumi, ma'ana ka ci arzikin ni ina azumi.
Abinda wannan yake nuna shine idan ba azumi kake ba sai wani ya zage ka, shari'a ta baka damar karama in ba za ka haƙura ba. In ba azumi kake ba sai wani ya ci ma mutunci, shari'a ta baka damar karama daidai yadda ya maka. In ba azumi kake ba, bisa ga ka'idar famani ta da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma tada alaikum, bisa ga ka'idar wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Amma idan kana azumi ba a yadda karama ba, sai dai in ba za ka haƙura ba to ka jira sai an sha ruwa, sai a zo a gwangwaje a kece raini ko? Domin musulunci la tazlimuna ne wa la tuzlamuna, ba a yadda kai zalunci ba, kai ma ba a yadda a zalunce ka ba. Kamar a aikin haji ne, a aikin haji an hana jayayya, ma'ana saboda alfarmar aikin haji babu jayayya. Jayayya mara amfani, irin abin da zaka ga yanzu ana yi, mutum ya zauna yana ta ɓanna miyan baka ana ta surutu, ko da wannan ba zunubi ba ne amma ɓata lokaci ne. To a aikin haji kwata-kwata ba a son wannan. In ka yi to ka san me ka yi, ka yi wa azuminka targaɗe, kai masa karaya. Ubangiji ya ce faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Duk wanda ya riga ya ɗauki harama ta aikin haji, fala rafasa, babu kwarkwasa. Duk maganar da za ta motsa sha'awa ko da tsakanin miji da mata ne in ana sanye da harama, fusuqa, babu fasikanci. Wasu malamai suka ce fusuk shine maganar sha'awa ɗin da wanda bai ma halatta tun asali a yi ta da shi ba, irin kaga samari sun zauna a daba ko 'yan mata sun zauna ko mata ijunansu suna maganganu na batsa, asali daman wannan bai halatta ba tsakaninsu. Amma in miji da mata ne ai ya halatta, to ko miji da matan ma nasu bai halatta ba, ballantana na wanda ba su ba. Sannan sai Allah ya ce wala jidala, kuma ba jayayya fil hajji a lokacin aikin haji. Da haka waɗansu malamai suka ce jayayya a nan mara amfani ake nufi. Dama kafin a shiga aikin hajjin ma bata halatta ba, da aka shiga aikin haji kuma tafi me? Tafi zama haram, hukuncin ya fi tsauri. Wasu kuma suka ce a'a, jayayya a nan har ta tattaunawar addini ma ba a yi, domin jayayya da ma'anar tattaunawar addini in fahimtar da kai ko ka fahimtar da ni, wannan ya halatta bisa ga ka'idojinsa, in dai ba ana yi ba ne dan a ƙurewa ne, dan a tozarta shi, dan a kunyata shi, ana yi ne dan a fito da gaskiya. Shi yana tsammanin ya fahimta, ashe bai fahimta ba, sai a tattauna da shi dan a fahimtar da shi. Shine Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, kar ku jayayya da Yahudawa sai bisa ga kyakkyawa. To mecece kyakkyawa? Da hikima da hujjoji da dalilai, ba da tozarti da cin mutunci ba. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Da haka kalmar wajadilhum billati hiya ahsan har a aikin haji tana aiki. Da haka nau'in jidal din da aka hana a aikin haji shine jidal wanda bai da amfani. An gane ko? To da haka mai azumi ma akwai nau'in maganar da bai halatta ya ba. Da haka kaga kenan azumi ma a yaren shari'ar musulunci banda a yaren larabci kamewa ne ga wani nau'i na me? Na maganganu. Kamar yadda a lugar larabci ma na daga cikin ma'anoninsa kamewa daga me? Magana mutlaqan. To sannan kamewa ga biran wasu ayyukan, ko shakka babu a ma'anar azumi ta shari'a ma akwai kamewa daga waɗansu ayyuka, kamar me? Kamar ci, kamar sha, kamar saduwa da iyali. Waɗannan duk wasu nau'uka ne na ayyuka, to dole mutum sai ya kame gaburansu. To kawai bambancin shine ko ƙarin shine a shari'a biniyya, sai inda niyya, domin innamal a'malu binniyat. Yanzu da mutum zai wayi gari bai ci ba, bai sha ba, bai sadu da iyali ba, bai yi dukkan wata magana ta fasikanci ba, tun daga huɗu alfijir har faduwar rana, amma ba da niyyar azumi ba, yayi azumi? Sai dai a ce wane ya wuni bai ci ba, bai sha ba, kuma ya kame bakinsa, amma ba za a ce yayi azumi ba. Amma idan ya kame bai ci ba, bai sha ba tun daga hudowa alfijir har zuwa faduwar rana da niyyar azumi, to shine yayi azumi. Shine Allah madaukakin sarki ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr Thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci ku sha da dukkan abin da ke cikin ma'anar ci din da sha kwa iya yi, kamar jima'i a cikin dare, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai farin zane ya bayyana gare ku akan bakin zane, min al-fajr, amma na al-fajr, ma'ana har sai al-fajr ya keto kenan. Thumma atimmu siyama ila al-layl, daga nan kuma sai ku cika azumi har izuwa goshin dare. Shine mala ya ce wa fi shar'i, in a yaren shari'a ne, al-imsaku kamewa, anil mufattirati daga abubuwan da suke karya azumin, ma'an niyya, amma da niyya, min tulu'il fajri, tun daga hudowa alfajir, ila ghurubi shamsi, har zuwa faduwar rana. Wa siyamu shahri Ramadan, shi azumin watan Ramadana, huwa rukunur rabi'u min arkanil islam, shine ginshiki na huɗu cikin ginshikan musulunci biyar. Da haka shi shine na huɗu, na kusa da na ƙarshe. Na ƙarshen shine alhajj. Wasiyamu, shi azumi, min afdalil ibadati, yana daga mafifitan ibadoji, li'annahu tajtami'u fihi anwa'us sabri thalatha, domin azumi ya ƙunshi dangogi na haƙuri guda uku. Haƙuri iri-iri ne har guda nawa? Uku. To dukkaninsu akwai a cikin azumi. Nau'i na farko, as-sabru ala ta'atillah, yin haƙuri akan yi wa Allah da'a. Idan mutum bai haƙuri ba, bai daure ba, ba zai iya bin Allah ba. Bin Allah sai da haƙuri. Shi yasa Allah yakan ce da annabi, wasbir li hukmi rabbika, kayi haƙuri ga abin da Ubangijinka ya hukunta maka. Domin kamar yadda Bahaushe yake cewa zuciya ba ta da ƙashi, ita babban abin da ba ta so shine a tirsasa ta ta yi abu. Ita ta fi so ta juya yadda ta ga dama a lokacin da take so. To shi kuma Allah ba zai haka ba. Ayi sabul insanu an yutraka suda, afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Allah ya ce mu kuma ba za mu ba ku hakan ba. Da haka wani abun ba kwa so sai mu ce ku yi, kuma yin shine tsirar. Sai ku daure ku tirsasa zuciyarku ku yin, to a nan za ku ji daɗin. Wani abun kuma kuna son yi, sai kuma mu ce ku bari. In kuka daure kuka tirsasa zuciyarku kuka barin, to kuma a nan tsirar take. An gane ko? Amma duk mutumin da ya maida zuciyarsa ta zama ita ce ubangijinsa, sai abin da ta sa shi yake yi, to ya gama taɓewa, ya yi asara. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Baka ganin wanda ya riki zuciyarsa ita ce ubangijinsa, ita take sa shi, ita take hana shi? Yanzu kana jin zaka iya tsaya wannan a gaban Allah ranar lahira ka ƙwace shi? Ba zai yi ba. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Laraba suka ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya abin da yake so sai ya ga abin da baya so. Hausawa kuma suka ce duk wanda ya hau dokin zuciya, son zuciya, zai kai shi me? Zai kai shi tashar da na sani, ko garin da na sani, ko kasuwar da na sani. Allah ya tsare mu.
Amin. Ba da lada.
Nau'i na biyu na haƙuri, wa sabru an ma'asillahi, haƙuri gaburan saɓan Allah. Duk ayyukan saɓo suna da ɗan garɗi na ɗan wani lokaci. To amma idan kai haƙuri ka rakice wannan ɗan daɗin takaitacce na ɗan wani lokaci, ka haƙura, to sai ka je ka gamu da daɗi dawwamamme, kuma shine rahamar Allah da aljanna. To a cikin haƙuri akwai, a cikin azumi akwai haƙuri gaburan saɓan Allah, bayan haƙuri akan bin Allah. Na uku, wasabru ala aqdarillahi almu'lima, sannan yin haƙuri bisa ga abubuwan da Allah ya ƙaddara wa bawa masu raɗaɗi wanda bawa baya jin daɗin su. To a cikin su akwai haƙuri, yana azumi yana ciki, ko azumi ya ƙunshi wannan. Kana ji kana gani kana son abincinka, sai ka haƙura ka bar shi, dole ranka zai maka ba daɗi. Kana ji kana gani, ƙila in mai jin kaɗe-kaɗe ne, kana so ka ɗan ji kiɗanka, sai ka tuna kuma azumi ake, sai ka bar shi. Ina fata an gane. To wannan duk yana daga ciki. Malai ce li anna Allah ta'ala nasaba as-sawma ila nafsihi, domin Allah wali anna Allah ta'ala nasaba as-sawma ila nafsihi, kuma Allah ya jingina wa kansa da kansa azumi, ya ce azumi nasa ne.
Wa wa'ada bil jaza'i alaihi, kuma yayi alƙawari da cewa shi zai biya ladan da kansa. Wannan duk dan ai encouraging din mutane wajen su yi azumi, kuma dan a nuna maka darajar azumi. Sallah ma ta Allah ce, fasalli li rabbika wanhar. Aikin hajji ma na Allah ne, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbi walillahi ala nasi hijjul baiti man. Amma da Allah ya zo kan azumi sai ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni nake biyan ladansa da kaina. Sallah duk da ya ce tasa ce, amma bai ce shi zai biya ladan da kansa ba. Aikin hajji duk da ya ce nasa ne, amma bai ce shi zai biya ladan da kansa ba, tare da kuma shi zai biya. An gane ko? Amma sai ce azumi nawa ne, ni zan biya ladan, dan ya nuna maka daraja da falalar azumi da kuma ƙarfafa maka gwiwa wajen ka yi shi. Wa wa'ada bil jaza'i alaihi min qibalihi subhanahu, Allah yayi alkawari da shi zai yi sakayya da kansa mabuwayi. Wali annahu sirrun bainar rabbi wa bain abdihi, kuma shi azumi sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Fa huwa min a'zamil amanati, kuma azumi yana daga mafi girman amanoni. Shi azumi an baka amanar kanka da kanka ne wajen gudanar da shi. Duk wata ibada in kana yi, wani yana iya shaida kana yi, amma azumi sai abin da ka faɗa. Sallah ana ganin lokacin da kake yi, aikin haji ana ganin lokacin da kake yi, zakka sai ma ka ba wani dole. Amma shi ku azumi za ka iya fitowa ba ka yi ka ce kana yi, kuma mutane ba su da yadda suka iya da kai. Za kuma ka iya kasancewa kana yi kuma ka ce ba ka yi, kuma ba su da yadda suka iya da kai. Da ka shi amana ce, an baka amanar kanka da kanka tsakaninka da Allah, sirri ne tsakaninka da mahalicci. Amma hikamuhu wa asraruhu, amma kwa hikimominsa da asirce-asircen da ke cikinsa na falala, falaisa fi maqduri hadhihi nubza al-mukhtasara an tubayyana zalika. Wannan takaitaccen bayani na shimfiɗa ba zai iya karaɗe maka bayani ba game da haka. Wa inna ma ushiru ila qalilin min kathir, sai dai mala ya ce zan ɗan yi nuni zuwa ga ɗan kaɗan daga mai yawa na falala da fa'idojin azumi. Liya'lam al-qari'u shay'an min asrarillahi fi shar'ihi, dan mai karatu ya san wani abu daga cikin sirrurrukan Ubangiji cikin shari'arsa. Fayazdadu imanan, fayazdada imanan, ya ƙara imani, wa yaqinan, da yaqini, fi waqtin taza'za'at fihi al-aqaidu, musamman a zamanin da aqidu suke raurawa a zukatan mutane. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ƙarshen duniya za ka yi ta ganin abubuwa masu canjawa cikin ƙanƙanin lokaci. Annabi ya ce badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlim, ku yi maza maza ku yi ayyukan alkhairi kafin fitintunu su zo a ciccura kamar yankin dare, ma'ana ba kowa ma ke iya ganewa ba. A ƙunso kashi a leda, a yanka masa salak, a shafa masa bota, ka ɗauka kek ne. Manzo Allah ya ce za a yi wannan zamanin. Sahabbai suka ce ya za mu gane? Ya ce yumsihul insanu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan. Yanzu mutum zai waye gari da imani, kafin dare ya kafirta. Ba wai cewa zai ban yarda da Allah ba, wani abin zai keta na shari'ar musulunci, zai bar musuluncin bai ma sani ba. Zai yammata yana da imaninsa, kan gari ya waye ya kafirta. Ya bi dinahu bi aradin min ad-dunya, yana sai da addininsa da ɗan wani kaso na abin duniya. Allah ya tsare mu. To daka azumi a cikinsa akwai abubuwa da yawa wanda Allah ya ɓoye na sirri, wanda idan mutum ya fahimce su to zai ƙari imani da samun yaƙini, musamman irin waɗannan zamaninnuka na fitina. Wa tada'da'a fihi al-imanu, kuma a zamanin da imani kullun yake ƙasa-ƙasa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa min tilka al-hikami as-samiya, na daga cikin wancanan ka hikimomi madaukaka na azumi, ibadatullahi, kasantuwarsa bauta ce ga Allah, wal khudu'u lahu, da kankan da kai gare shi, liyakuna as-sa'imu muqbilan ala Allah, dan mai azumi ya zamo mai fuskantar Allah baki ɗayansa, khadi'an baina yadayhi, yana mai rankwafar da kai gaban zatinsa, hina ma yunkiru sultanu shahawa, a lokacin da masarautar nan ta son zuciya ba ta so. Ma'ana son zuciyar ɗan adam baya son azumi, amma kuma imani yake sa mai azumi ya ɗauki azumin ya ƙyale son zuciya. Kana sha'awar kaza, azumi ya hana ka kuma ka hannu. Fa innal quwwata, domin haƙiƙa ƙarfi, Tugri bit-tughyani wal batari, tana rudar mutum ta hanyar sa shi ɗagawa da kuma takama. Ubangiji ya ce kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Lalle dan adam yakan yi ɗagawa musamman in ya ga yana da wadata. Mala ya ce fa ya'lamu annahu da'ifun faqirun, bawa ya san cewa shi mai rauni ne kuma mabukaci ne baina yaday Allahi, a gaban zatin Allah, hina ma yara da'afahu wa ajazahu, a lokacin da ya gano rauninsa da gajiyawarsa, fa yunkiru fi nafsihi al-kibara wal azama, da ka sai wa kansa da kansa inkari na girman kai da jiji da isa, fa yastakinu li rabbih, da ka sai kankan da kai ga ubangijinsa, wa yalinu li khalqihi, kuma ya tausasa wa bayan Allah. Wa minha, na daga cikin hikimomin azumi, hikamun ijtima'iyya, akwai hikimomi na zamantakewa. Min ijtima'ihim ala ibadatin wahida, ta yadda azumi yana hada mutane a yanayi guda. Idan aka ce ana azumi, da wanda yake da kuɗi da talaka, da wanda ke da abinci da wanda bayi da shi, duk za su wayi gari iri ɗaya, kowa bai ci ba. Da mai lafiya da mara lafiyan da zai iya azumin duk ɗaya ne, domin kowa baya ci. Yanzu kaga a yau idan aka ce wani bai ci ba, tayu bai da abincin ne, tunda ba azumi ake na wajibi ba ko? In aka ce wane ya ci, to shi yana da shi ne. Wane bai ci ba, lafiyar cin ne bai da ita. Wane bai ci ba, akwai lafiyar abincin ne babu. Amma da azumi kowa bai ci ba, da mai abincin da mara abincin, da mai lafiyar da mara lafiyar. Wannan kaɗai ya isa ka gane hikimar Allah ya daidaita mu a yanayi guda don mu gane cewa shi shi kaɗai shine shugaba, shi ke juya kowa. An gane ko? To akwai nau'uka da yawa na ibadoji da Allah yake saka mana wannan hikima a ciki, amma sau da dama ba ma ganewa. Kamar ibadar aikin haji ne, duk kayanka masu tsada, duk rashin kayanka, shiga iri ɗaya za ku yi da kowa. In sarki ne kai, in a garinku ne, ka sa alkyabba, ka sa me, ka sa me, ka sa me, amma an je can dole ka jibge waɗannan kayan ka koma me hirami irin na talaka. To haka nan idan ma mace ce, in mawadacin ne mai nau'in kaya na masu tsada da kaza da kaza da kaza, haka duk za a koma yanayi guda. To wannan dai duk yana tuna mana cewa lallai Allah mu ɗaya ne, abin da muke wa bauta guda ne, sannan kuma mu sani mu duk ɗaya ne a wajen Allah. Bambancin kawai a cikin me? A cikin kyawun niyya ne da kyawun aiki, amma ba a cikin shiga ba ta zahiri. To sannan malamai suka ce yana daga cikin hikimar Allah ta sanya mu mu azumi baki ɗaya domin a tuna wa mawadata raɗaɗin da talaka yake ji na yunwa. Yanzu wani in ba azumi ake ba, duk motsi yana da abin da zai ci. Nan ga dambun nama, can ga kilishi, nan ga kan rago, nan ga kafar rago, can komai, duk motsi yana da abin da zai ci. Da haka shi ba matsalar rashin abinci ce damuwarsa, shi bai san raɗaɗin yunwa ba. Amma shi ko wani talaka abincin ne babu, abincin ne babu. To kaga Allah subhanahu wata'ala dan hikimarsa da adalcinsa ya shar'anta mana azumi dan mawadata su rinka jin irin raɗaɗin da talakawa suke ji. Wannan zai fitina musu su ma su taimaka. Ina fata an gane. Fi waqtin wahidin wa sabbarahum jami'an, a lokaci guda kuma Allah ya ɗora musu haƙuri na bai ɗaya. Qawiyuhum wa da'ifuhum, mai ƙarfinsu da mai rauninsu, sharifuhum wa wadi'uhum, madaukakinsu da makaskancin su, ganiyuhum wa faqiruhum, mawadacin su da matalaucin cikin su. Ala mu'anatiha, kowanne yana ɗanɗanar wannan yanayi na rashin cin abinci a lokacin azumi. Wa tahammuliha, kowanne kuma yana jurewa, da mai jurai yunwa da wanda baya jurai yunwa duk ana azumi, kowa yana cikin yanayi guda. Mimma yusabbibu, wannan yana daga cikin abin da ke sabbaba rabata qulubihim, ƙulla zukatansu waje guda, wa ta'alufi arwahihim, da kuma hada rawukansu. An gane ko? Walammi kalimatihim, da kuma ƙulla kalmarsu, ma'ana ya zama sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ana yin abu bai ɗaya, an samu haɗuwa kai ɗaya. Walaysa shay'un aqwa min hadhihi al-irada al-matina. Malai ce babu wani abu mai ƙarfi sama da irin wannan manufa ƙwaƙƙwara, allati La tahkumuha aqwad diayat, abin da duk wata propaganda bata isa ta samar da ita ba in ba shari'ar Allah ba. Yanzu ba wani abu da ka isa ka haɗa kan mutane a kansa baki ɗaya in ban da irin waɗannan abubuwa da Allah yake shar'antawa bayansa, su kaɗai suke iya haɗa kan mutane. Duk wata da'awa da ka sani a duniya, da'awar ƙabilanci, da'awar launin fata, da'awar ƴangaranci, da'awar ɓangaranci, duk wata da'awa ba ta iya haɗa kan me mutane. Amma me ke haɗa kan mutane su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Addini da aƙida. Da haka Allah yana so ya haɗa bayinsa a waje guda, sai ya kawo musu addini, ya kawo musu aƙidar musulunci, kuma sai ya shar'anta musu shari'o'in da za su daɗa ƙulla su. Yanzu an zo masallaci, in ka waiwaya sai ka ga wanda kuka haɗa sahu da shi wani mutum ne wanda in ba dan masallacin ba baka isa ka kusance shi ba. Shi yasa zaka ga waɗansu wanda suke so su ga wasu manyan mutane sun nemi su gansu a gida ya gagara, a ofis ya gagara, sai su yi dakon ina? Masallaci. A masallaci ne duk mai tsaron ka in ya zo sai ya ɗan sakan mamara. A nan ne talaka yake iya samun ya ɗan matso kusa da kai, ko ba komai ya ji ƙanshin turare. In iya abin da kawai yake iya ji kenan. A masallaci ne zaka je ka ga an haɗa duk nau'in mutane. Idan liman yana kan mumbarin huɗuba, in ya tsaya yayi tsam, zai ga ikon Allah da yadda Allah ya haɗa masa al'umma a gabansa. A masallaci ne zaka zo ka tarar da sarki ya zo, shugaban ƙasa ko na soja ko na siyasa ya zo, ɗan siyasa ya zo, ma'aikacin gwamnati ya zo, ɗan kasuwa ya zo, kayan an matsa ma mata ma sun zo, kowa ma ya zo, kuma ba wanda aka ba invitation. Je ka duk wani taro zaka ga duk yadda aka haɗa kowa a wajen, wani an ba shi invitation ɗin ya ƙi zo, amma nan ba invitation ɗin ko sisi. Kuma a duk wani taro da ka sani da za a haɗu, duk daɗin abin da ake gudanarwa, wani yana iya cewa shi ya gaji zai tashi, shi yana da uzuri sauri yake. Amma ina ne kowa jiran umarni ɗaya yake? Masallaci. Kuma wanda yake ba da umarnin nan da yawa kun haife shi, da yawa kun fi shi ilimi, talakan ku ne, da yawa kaza, da yawa kaza. To wannan duk symbol ne, ma'ana wata alama ce da Allah yake nuna mana shi kaɗai yake iya haɗa al'umma akan abu guda. Shi yasa ya ce huwallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah yana wa annabi gorin ni'ima, ya ce huwallazi, shi Allah shine wanda ayyadaka ya karfafe ka bi nasrihi da taimakonsa. Duk abin da ka kai da taimakon Allah ne. Da ya ce wa yansuraka Allahu nasran aziza, Allah ne zai taimake ka taimakon daga shi ba wanda ya isa ya sake taka ka. Shi yau manzon Allah wannan da ka ya ce da taimakonsa ya maka wannan, wabil mu'minina ya goya maka bayan muminai, ma'ana yasa suka goyi bayan ka ba ko sisin ka. Wa allafa baina qulubihim, ya hada zukatansu ba ya hada bakin su ba. Ku gane bambancin haɗin baki da haɗin me? Zuciya. Mutane suna iya haɗin baki, amma haɗin baki ba inda yake zuwa. Yanzu nan za a fara zagin juna, za a fara uwaka ubaka. Amma haɗin kai to wannan aikin Allah ne, addinin Allah kaɗai shi yake wa mutane wannan. Allah ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an, da duk dukiyar duniya zaka kashe ta baki ɗaya, a ba wancan dan asasanta, a ba wancan dan asasanta, a ba wancan dan asasanta, ma allafta baina qulubihim, ba za ka iya haɗa su ba. Domin shi ɗan adam da kake gani wani yana siyuwa da kuɗi, wani fa ƙololuwar abin da zaka iya yi masa shine ka bashi kuɗi. In ka bashi kuɗin sai ya ce bana so, bayan shi me zaka iya? Babu, ya gama da kai. Wani ɗan adam ɗin abin da zaka iya yi ka ji hankalinsa kai masa barazana, zan maka kaza, to sai ka gama barazanar taka ya ce duk abin da ka ga dama. To ya zaka yi da shi? Babu. Da ka Allah shi ya san zukatan bayinsa, da wanda ba a yi masa burga da kuɗin, da wanda yake da taurin kan, da wanda yake da sauƙin halin, duk ya haɗa wa annabi su. Ya ce inda da kuɗi ne ba za ka iya haɗa waɗannan mutanen ba, walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shi yake da ikon ya haɗa su, shi ya haɗa maka su.
Innahu azizun hakimun, shi Allah mabuwayi ne, ba abin da ke gagararsa, kuma mai hikima ne. Duk lokacin da kaga Allah yayi abu, to abin ya dace da lokacin. Daka hina ma yuhissul ghaniyu alamal ju'i wa ladh'a dhama'i, ya ce kama annahu sababu atafi ba'dihim ala ba'd, kama yadda wannan shine sanadin rabuwar waɗansunsu da wasu, wa rahmati ba'dihim ba'dan, kuma wannan shine sababin da ya ja wasu suke tausaya wasu. Yanzu wani sanadiyar jin zafin yunwa da jin zafin kishirwa a yayin azumi yake tuna halin da talakawa suke ciki, ya kai musu ɗauki, ya kai musu taimako. Hina ma yuhissul ghaniyu, a lokacin da mawadaci ya ɗanɗani ko ya hasashi ko ya ji alamal ju'i, raɗaɗin yunwa, wa ladh'az zama'i, da bushewan makogwaro irin ta kishirwa, to wannan in yana da rabo wani sai kaga wannan ya zama sanadin da zai sa ya rinka tausayawa marashi. Fa yatazakkar anna akahu al-faqira yu'ani hadhihi al-alama dahrahu kullahu, da nan ne kake gane to yanzu in mu a wata ɗaya aka ce mai azumi duk ya addabe mu, wani kan a gama azumin duk yayi dan wuya, wani kan a gama azumin duk ya firgice saboda bai da jimurin yunwa, wani da an fara azumin a asibiti zai kare ana ta dura man ruwa. To ina ga wanda shi wata 11 na shekara duk a wannan halin yake, yau ya ci ne gobe ba zai ci ba, in ya ci na safe babu na rana. To ina ga wannan? Da haka da wannan ne wani yake gane wannan. Fa yajudu alaihi min malihi, da haka sai ya zo ya masa kyauta daga dukiyarsa bi shay'in, da wani abu, yuzilu dagha'in, wanda kuma wannan yana gusar da kiyayyar juna, wal ahqad, da kulle-kullen zuci wanda ake wa juna. Domin kyauta kamar yadda muka sani tana gusar da me? Tana gusar da kiyayya. Wa yuhillu mahallaha al mahabbatu wal withamu, a madadin haka sai ƙaunar juna da haɗin kai ta maye gurbin kiyayyar da da ake wa juna ta sandiyar kyautayi. Wa bi hadha yutimmu silmu baina tabaqati, da wannan ne zaman lafiya yake tabbatuwa a tsakanin mabambantan mutane. Ba yadda za a yi mutane suna jin yunwa ko kuna koshi a ce a zauna lafiya, ba za a zauna lafiya ba. Matukar ana so a zauna lafiya to sai kosassu sun san wa me mayunwata, sai wanda bai da shi ya taimaka wa me shi. Haka duk yadda za a ce mutane ku yi haƙuri ku yi haƙuri, in suna cikin yunwa zai wahala su haƙura ɗin, zai wahala su gane zancen. To da haka wannan yana daga cikin darussan da ake ɗauka a cikin me azumi. Wa minha, daga ciki hikamun akhlaqiyatun tarbawiyya, akwai hikimomi na ɗabi'u da tarbiyya. Fa huwa yu'allimu as-sabra wat tahammula, azumi yana koyar da haƙuri da juriya. Wa yuqawwil azima, azumi yana koyar da jajircewa. Duk mutumin da ya iya yin azumin wata guda, masana ɗabi'ar ɗan adam suka ce ba abin da ba zai iya ba a rayuwa, sai dai in dolo ne. In dai ka iya jurewa kai azumin wata guda, to duk wani abu da ka sani zaka iya yin sa a duniya, mai kyau ko mara kyau. Yanzu ka ɗauki wanda yake shan taba sigari, wani kaga har neman magani yake wai ya rabu da ita. Ga magani nan azumin wata Ramadan, in an zo wata ka watsar da ita ka gani azumin Ramadan kai wata ɗaya baka sha ba, duk wani zafin da kake ji da raɗaɗi da azumin ya wuce, wallahi zaka iya rayuwa babu ita. Amma kasa jurewa kake yi saboda ka biye wa zuciyarka, ka bari ta fi ƙarfinka. Ita zuciya tursasa ta ake yi, mallakar ta ake yi. Shi yasa Allah ya koya mana tursasa ta da mallakar ta ta hanyar azumi. Gaya mun mai azumin da baya jin kishirwa ko baya sha'awar ya sha ruwa, amma ya aka bai sha ba? Dauriya ce. Gaya mun mai azumin da baya son cin abinci, me yasa bai ci ba? Dauriya ce. To ashe ana iya daurewa. Amma a rayuwarka sai ka ga ka biye wa zuciyarka dan abin da bai kai ya kawo ba tana jujjuya ka a kansa. To da haka lalle yana daga cikin hikimomi na azumi koya mana sarrafa zuciyarmu. Duk abin da ta nuna mana in mun san abin bai da kyau, mu dage mu cije mu ƙi. Tun muna jin raɗaɗi zai zo ya zame mana ɗabi'a. Idan ka saba azumi ya shiga jikinka, ranar da baka azumin ma sai ka manta baka ci abinci ba kuma baka damu ba, saboda ya riga ya yi ne, ya bi jiki. Kaga dai tasirin abinci ga ɗan adam. To amma wani yanzu akwai wata daba da ake zama ta cin naman mutane, ana gulma ana kaza, Sai ya dawo ya ta cewa kai ina ma ban je ba, kuma gobe zuciyarsa sai ta ziga shi, sai kuma ya sake tafiya. Yadda ka jure a azumi baka ci ba baka sha ba, zaka iya jure daina zuwa wannan majalisar, tunda ka san cutar da kai take yi. Duk abin da kake yi zaka zo ka girbe shi. A kana da wasu abokai sun koya maka shaye-shaye, ko wasu abokai sun koya maka neman mata, zaka iya rabuwa da su, ba da su ka zo duniya ba. Me yasa masu aikata laifi da azumi suke dainawa? Juriya ce. To me yasa ba za su ɗore ba? Biye wa son zuciya ne. In dai ka iya yin abu a ilimin psychology, ilimin nafs, sanin ɗabi'ar ɗan adam, in dai ka iya yin abu kwana 29 ko 30, to za ka iya rayuwa da shi, za ka iya rayuwa da shi ko menene shi. Da haka azumi yana koyar da mu yadda za mu tarbiyyantar da zukatanmu, yadda za mu koya wa kawukanmu kyawun ɗabi'u, da yadda za mu raba kanmu da mummunar ɗabi'a duk yadda ta shiga jikinmu kuwa. Fa huwa yu'allimu sabara wa tahammula wa yuqawwi al-azimata wal irada. Azumi yana koya maka jajircewa da dagewa. An gane ko? Wanda rayuwa ba ta yiwa sai da jajircewa, sai da dagewa. Kakka zama solo biyo, kakka zama rago. A'a, a rayuwa so ake ka zama jarumi, jarumi wajen bautawa Allah, jarumi wajen neman na kanka. Karka karɓi kaskanci, karka karɓi mutuwar zuciya. Wa yumarrinu ala mulaqati shada'idi wa tazliliha. Azumi yana horarwa min at-tamrin. Tamrin shine exercise, gogarwa, sabantarwa, yana sa ka saba ala mulaqati shada'id, gamuwa da dukkanin wani tsanani, wa tadhliliha, kuma yana kaskantar maka da duk wani abu mai wuya, ya mayan maka da shi mai sauƙi. Wasi'ab, haka abubuwa masu wahala, wa tahawiniha, ya mayan maka da su sauƙaƙa. Shiwa shi azumi. Ma'ana in dai ɗan adam zai iya haƙuri gaburan ci, gaburan sha, gaburan jima'i, gaburan wasu nau'ukan zartuttuka, to zai iya gyara duk wani abu nasa. Wa minha, yana daga cikin hikimomin azumi, hikamun sihiyya, hikimomi na kiwon lafiya. Ku tambayi marasa lafiya da yawa, in azumi ya zo sai kaga cutar ta gudu, cutar ta gudu. Amma da azumi ya tafi ba sai ai me? Sai ta dawo. To me yasa? Watan ne ko kuma aikin ne? Aikin ne, aikin ne. Abinda ake nuna maka shine mafi yawancin cutar ɗan adam a cikin abinci take. Shi yasa zaka ga ko asibiti ka je, likitocin ko mara ko ba musulmi ba ne, wani nau'in cutar sai sun sa maka ka'idojin cin abinci, banda cin kaza, banda cin kaza, banda cin kaza, ko banda ci daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. A ce da bayan ƙarfe 7 ko 8 na dare yayi, kar ka sake cin wani abu mai nauyi, ko kar ka sake cin wani abu. To Allah subhanahu wata'ala ya sanya lafiya a cikin azumi. Shi yasa Larabawa suna da karin magana, ba hadisi ba ne, amma wasu sukan yi kasassaba su ce hadisi ne, ba hadisi ba ne. Sumu tasihhu, in kana so ka zauna lafiya ka rinka azumi. Akwai cututtukan da mai azumi baya yin su. Akwai cutar da duk kaifinta in ka lizumci azumi sai ta yi ƙasa, sai ka sare mata gwiwa. To da haka yana daga cikin hikimomin azumi, yana kiwon ta lafiyar ɗan adam. Fa innal ma'ida, domin ita uwar hanji, baitud da'i, ita ce matattarar dukkan wata cuta. Duk wata cuta da ka sani a cikin ɗan adam a tumbinsa take, daga nan ne take fasuwa ta tafi duk inda za ta tafi. Wal hamiyya ra'sud dawa, shi ko rigakafi shine kan magani. An gane ko? Da ka tsare kanka gaburan ci, abincin ma bai je ba, ballantana ya riɓe ya lalace ya zama cuta ya zabbazu a jikinka. Da haka shi yasa malamai suka ce duk mutumin da ke ci ci na hauka, to shi da lafiya sun raba gari, babu shi ba lafiya, bai saiwa kansa lafiya ba, cin ture ni. Da haka in dai kana so ka zauna lafiya, to ka kasa cikinka uku kamar yadda annabi ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mala abnu adama wi'a an sharrun min batnihi, dan adam bai taba cika wata jaka ba wacce take zame masa sharri sama da cikinsa. Duk wata jaka da zaka cika, sharrin ta da sauƙi, amma banda ciki. Ciki ita ce jakar da in ka cika to ka jawo kanka sharri. Kana ganin wani burgewa ne ka cika ci har ka ji kana gyatsa, ba burgewa ba ne ba. Wata rana wani abokina yake bani labari, ya je wata walima. To a walimar hadda akwai tsofaffin janar na soja. To sai aka yi sa'a yana zaune kusa da wani janar na soja cikin manyan garin nan, ba sai na kama sunansa ba. Ya ce sai aka ce aje za a ci abinci, kowa ya ɗebo da kansa. Ustaz ya samu sauƙi. Sai ya rinka loda, Ya ɗebi nan ya cika can, sai ya kira shi gefe ya ce a'a, ce rabu da wannan. Ya ce wallahi da faɗa faɗa ma ya mun saboda nuna ƙauna. Ya ce ba ka gani na kai shekara 70 amma lafiya ta lau. Ya ce to ka kiyaye wannan. Ya ce kwashe wannan shinkafar. Ya ce ɗebo wannan ganyen ya fi amfani. Ya ce wancan naman ma zube shi. Ya ce wancan leman da ka ɗebo rabu da shi, sha ruwa kawai. Ya ce to in kana haka za ka zauna lafiya, sai ka daɗe kana ci. Amma Bahaushe ma ya ce cin dare ɗaya kumburin ciki. In ka ce a yau za ka gama cin daɗin, to gobe me za ka ci? Sai ka kashe kanka. Amma tsatsakuri a hankali, a daɗe ana yi sai gaskiya. Da ka mu rinka bi a hankali. Amma wani zaka ga mu ba wai fa abincin gina jikin ba ne, amma dole sai an ci shi him. Tuwo ne aka kirɓa masa shi, amma sai ya kai geji. Haba bawan Allah, ci ɗan kaɗan, ka rinka numfashi a hankali, ka huta. Yanzu babban misali da zaka lura da shi, ka kalli injin niƙa, injin markaɗe. In ka cika shi da tumaturi, duk laushin tumatirin ya yake mar shi fa ƙarfe ne, amma duk laushin tumaturi shaƙe shi yake, sai ya tsaya cak. To kamar haka fa kake wa cikinka. Duk laushin abincin da kake ganin ka ci, shaƙe cikinka za ka yi. Injinan aikin da suke yi ba za su samu damar yi ba. To matuƙar ba sa yi kuma za su yi saurin weak, za su yi saurin lalacewa. To shine sai ka ga mutum ko bai mutu ba, kamar yadda masana suke cewa, sai ya zama saura shekara 20 ka mutu, amma kuma duk rayuwar ta dagule maka, ka koma jinya, ka koma jinya. Shekara 20 kan ka mutu, amma ka tashi daga aiki, sai dai ka kwanta, sai a tayar, sai kaza, saboda ka gama cin daɗin naka, ka gama morewa. Akwai wani profesa a BUK, muna motsa jiki da shi, dattijo ne, an ce shekararsa 75, profesa ne, amma motsa jikin da yake yi ko samari ba sa yin irin nasa. Kullum yadda ka san sallah dole a wajen musulmi, haka ya ɗau motsa jiki kullum dole sai ya zo. Masana wanda suke tare da shi suka ce ba mu taɓa ganin yayi zazzaɓi ba. A lokacin corona ya rasu. Irin wannan sai dai ma kai mutuwa kwab ɗaya, ajalin kawai ya zo maka, amma kai doguwar jinya a'a. To da ka matuƙar zaka ci abinci daidai, zaka juri kula da cikinka, cinka da shanka, sannan zaka ɗan rinka motsa jiki, to zaka zauna lafiya. Amma matuƙar ba haka ba, to fa mutum ba inda zai kai, Allah ya kiyaye.
Amin.
Yace wala budda lil ma'idati an ta'khudha fatarata istiraha wastijmam. Dole ne uwar hanji ta rinka samun dan wani lokaci dan ita ma ta rinka maida komadarta ba da ta'abi tawali ta'ami alaiha, bayan gajiyan nan ta jerantuwar abinci a kanta. Shi yasa masu hikima suna cewa kar ka yadda ka ci abinci sai ka fara jin yunwa. Shi abinci amfaninsa a jiki in kana bukatarsa, amma wani zaka ga bai ba yunwa yake ji ba, amma sai ya ci. Ko ci sau ukun nan da aka ce maka, wani ya ɗauke shi kamar sallah biyar, dole in lokacin ta ya ayi ta. Daka da rana da safe ya ci abinci, to dole ne in an gama na rana ma sai ya ci, ko da buƙata ko ba buƙata. Dole ne in an gama na dare sai ya ci, ko da ba haka ake rayuwa ba, bawan Allah. Kar ka mai da cin abinci ya zama ɗabi'a, ka mai da shi larura. Idan ka mai da cin abinci ya zama ɗabi'a, kai da dabba duk ɗaya ne. Dabba ce ba abin da take a rayuwa sai me? Sai ci. Ita ci shine ƙololuwar aikinta. Shi yasa zaka ga ko da bayan ta ci ta ci na rana, sai ta yi bukin ɗin, ta yi rizabin ɗin na dare. Tsakar dare kana bacci zaka tashi ka ji akuya tana roƙoƙos roƙoƙos, saboda ita aikin aikin. To akwai wanda kamar akuya wallahi ko farka yayi a gefensa sai ya ɗan ci wani abu. Haba. Ubangiji ya ce wallazina kafaru yakuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'amu naru mathwan lahum. Da aka kar ka mai da kanka mai ɗabi'a irin ta kafirai, ba abin da yake a gabanka sama da ci. A shi mumini ya ishu ya akulu li ya ish, wa amma kafir ya ishu li ya akula. Shi mumini yana ci ne dan ya rayu, shi ko kafir yana rayuwa ne dan ya ci. Akwai bambanci mai ci dan ya rayu da mai rayuwa dan ya me dan ya ci. Shi kololuwar abin da ya ɗauka burgewa kenan a rayuwar. To wannan kuma baya haifar da ɗa mai ido. Washtigaliha bi islahiha, kuma dole ne mai rai ko mai ciki ya shagaltu da abin da zai kiwata lafiyarsa.
Hadhihi nubzatun yasiratun tushiru ila shay'in min hikamillahi ta'ala wa asrarihi. Wannan dan tsokaci ne kaɗan da ke yin nuni zuwa ga hikimomin Allah da sirrukansa cikin shar'anta ibadar azumi da ya gabayinsa. Wastiqsa'i ma yuhitu bihi al-aqlu al-bashari yahtaju ila tasanifa mustaqilla. Shi ko game dukkanin abin da hankalin ɗan adam zai hararo na hikimomin azumi, to yana buƙatar wallafe-wallafe masu cin gashin kansu kuma masu tarin yawa. Wa fadlan amma la ya'lamuhu illa Allah ta'ala min al-asrari al-hukumiyya ar-rashida. To musamman kuma akwai wasu hikimomin wanda ba wanda ya isa ya san su sai Allah madaukakin sarki, dangane da asirce-asirce na ibadar azumi wanda hukunci na shari'a ya kunsa madaidaiciya. Malai ce al-hadithu rabi wa sab'una ba'da al-mi'a, hadisi na 174, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la taqaddamu ramadana bi sawmi yawmin aw yawmaini, kada ku gabaci watan azumin Ramadana da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu. Shine abin da ake kira da a Hausa azumin taron wata. Idan ya zama saura kwana ɗaya a ɗau azumi ko saura kwana biyu a ɗau azumi, wasu sukan fara azumi tun ba a ce an ga wata ba, kuma ba al'adar su bace yin azumin, suna yin sa ne kawai dan taron wata. Haka ma ake ce masa azumin taron wata. Amma idan mutum ya saba Litinin da Alhamis yana azumi, sai ya zama yau Litinin kuma ana tunanin gobe 1 ga Ramadana, to ba laifi yayi azumin sa shi dan Litinin yayi ba dan taron wata ba. Shine manzo Allah zai gaya mana wannan a hadisi. To amma azumin taron wata manzo Allah ya ce kar ku yi. An gane ko? Babu shi a musulunci. To a nan ina wanda bai fahimci bid'a ba, ka fahimce ta da kyau. Azumi abu ne mai kyau ko mara kyau? To amma me yasa aka ce kar a yi? Saboda ba duk abu mai kyau ba ne ake yi, ana yi ne in shari'a ta ce a yi, ba wai don tsantsagwaron kyansa ba. Kamar yanzu ne wani ya zo ya ce mana, dan me za ku hana wazifa? La ilaha illallah ce fa, istighfari ce fa, hailala ce fa, salatin annabi ne fa, mun yadda, amma haka shari'a ta ce a yi? Shari'a ta ce a la ilaha illallah ba shakka. Shari'a ita ta ce a yi salatin annabi ba shakka. Shari'a ita ta ce a yi istighfari ba shakka. Amma haka ta ce a yi? To ga azumi ma, shari'a ita ta ce a yi azumi, amma gashi annabi yana cewa kar a yi a nan. To da haka ka fahimci bambanci tsakanin shari'a da kuma abubuwa na son zuciya na al'ada, abubuwa na ibada da kuma abubuwa na son zuciya da bid'a. Yanzu kamar sallah ce, ba ma shakka akan sallah ibada ce, bal ma tana daga cikin mafi girman ibada. In ka cire tauhidi ba abin da ya kai ta girma. To amma yanzu Allah ya ce ai asuba raka'a biyu, sai ka zo ka ce ni bari in ƙara biyu su zama huɗu, ka ƙara kabbara harama, ka ƙara karatu, kai kalkala, kai gunna, kai duk ikhfa'i da sauransu, ka kyautata dai karatu, kai dogon ruku'u, kai dogon sujada, amma ka ƙara raka'a biyu a asuba, tayi? Ba wani cikin malamai da yake sabanin akan cewa sallar ka bata yi ba. Da biyun da kai ta asalin da aka saka da biyun da ka ƙara duk sun rushe. Da haka mu fahimci wannan da kyau. Shi Allah ba burge shi zaka yi da ibadarka ba, abinda zaka burge Allah da shi biyayyarka. Yi na yi, bari na bari, da wannan zaka burge Allah, amma ba da yawan aikinka ba. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ba aktsaru amala ba. Dan ya gwada wa zai fi mai kyau ba mai yawa ba. Da haka malamai suka ce ba yawan yake so ba, kyan yake so. Da Allah yawan ibada yake so a duniya ba mutane zai ba, sai wa sai mala'iku. Dan mala'iku ba sa'annin mutane ba ne a wajen ibada. To amma shi Allah kyau yake so tattare da mu ƴan adam, ba yawa ba. Da haka shi kwa kyau baya yiwa sai in Allah ne ya ce, sai in annabi ya koyar, kuma sai an yi da ikhlasi, bisa ga umarnin Allah, bisa ga koyi da manzo Allah, kuma bisa ga ikhlasi. To a nan kyau yake. Allah ya sa mu dace. Manzo Allah ya ce illa rajulan, sai dai mutumin da kana yasumu sauman, ya kasance yana wani azumi wanda shari'a ta ce ayi, fal yasumhu, yayi kayansa. Shine kamar misalin azumin Litinin da Alhamis, sai ya zama cewa ya zo dab da jajiberin Ramadana, to kai kayanka kar ka fasa. Ma yu'khadhu min alhadith, abin da za mu ɗauko cikin wannan hadisi na fiqhu. Na farko mala ya ce annahyu an taqaddumi ramadana bi siyami yawmin aw yawmayn, hani gabaran riga malam masallaci ga azumin watan Ramadana da azumin wuni guda ko wuni biyu. Ar-rukhsa, sauƙi, abu na biyu kenan, Fi zalika liman sadafa qabla ramadana lahu adatu siyamin, ga wanda aka yi gaman katari gabanin Ramadana yana da wata al'ada ta azumi, sai kuma ta zo gab da Ramadana, to yayi kayansa. Ko azumi irin na Annabi Dauda kake, yau kayi gobe ka sha, jibi kayi gata ka sha, sai zamo ranar da zaka yi jajiberin Ramadana ne, to kayi kayanka. Ko Litinin da Alhamis kake yi, sai gama jajiberin Ramadana ta zo Litinin ce ko Alhamis, to kayi kayanka, wannan ba laifi. Ka saumil khamisi wal ithnaini, kamar azumin Litinin da Alhamis. Abu na uku, min hikmati zalika, yana daga cikin hikimar haka, wallahu alamu, Allah shi ya barwa kansa sani, tamyizu fara'idi al ibadati min nawafiliha, tantance ibadoji na farilla da na nafila. Ba a so ka shigar da farilla cikin me nafila, an fi so kowace ka yi ta me daban. Shi yasa za ku ga sallolin farilla, ai akwai sallolin da ake na nafilfili gaban su ko bayan su ko? To amma yaushe ake yi? Kan a shiga ta farillar. Yanzu ba za ka zo ka ce to zan yi raka'atul fajri, bari in haɗe ta da asuba in musu sallama ɗaya. A'a, kowace zaman kanta take. To a nan za ka gane masu fatawa ta son zuciya ko ta jahilci da suke cewa mutane wai ana bin ka nafila, ana bin ka farilla kuma za ka yi nafila, wai sai ka yi su da niyya ɗaya, musamman masu ramuwar azumi. Mutum ne ana bin sa azumin Ramadan na ramuwa, kuma ga sittu Shawwal sun zo. Kaga Ramadan wajibi ne, sittu Shawwal fa nafila ne, ba wajibi ba ne. Sai a ce wai ka yi sittu Shawwal ɗin da niyya biyu, ka yi sittu Shawwal kuma ka yi ramuwar Ramadan. Wannan ƙarya ne, babu wannan. Ga misali na keke da keke yadda zaka fahimta, da magariba da shafa'i da wuturi ba su kama ba? To ka yi ɗaya man a madadin ɗayar. Ka ce na yi magariba tunda ita ma raka uku ce, biyu ai tahiya ai sallama, a biyu ai tahiya a tashi a kawo ɗaya ai sallama. Yawancin shafa'i da wuturin mu ba haka muke ba. Sai ka ce to na yi magariban nan ta haɗe min da shafa'i da wuturi, za ta yi? A raka'atul fajr da asuba ba iri ɗaya bace, ba raka'a biyu bace, kuma maƙotan juna. Sai ka ce to na yi raka'atul fajr shikenan liman ku yi taku ni na yi ta, zai yi? To haka ma azumi ba a haɗa nan farilla da na nafila, kowanne zaman kansa yake. Shi yasa malamai suka ce yanzu mutum ne zai yi wankan juma'a, zai yi wankan janaba, kaga wanka ne biyu, duk komai nasu iri ɗaya ne, niyya ce kawai ta bambanta. To baya yiwa ka ce kayi wankan janaba kuma da niyyar wankan juma'a. Aiki biyu za ka yi da niyya ne ɗaya, kowanne mabambanci. Ko aiki biyu da niyya biyu, ma'ana wankan juma'a daban, wankan janaba daban. Amma ba za ka yi aiki biyu da niyya ɗaya ba, a aiki ɗaya kai da niyya biyu ba a yi. Wannan shine misali da haka kowanne zaman kansa yake. Shine malai ya ce to a nan za mu fahimci haka, kaga dan a bambanta aikin farilla kai ya shiga na me, na nafila, nafila kar ta shiga farilla. To da haka shi yasa kowanne aka ware shi kar a cakuɗa, gudun kada wani wanda yake bakon musulunta ne ko jahilin musulmi ne ya ɗauka cewa ai wannan ma yana cikin Ramadana. Yanzu wani jahilin yana nan kusa da kai, da ya ga ka fara azumi tun rana kaza yana lissafawa, sai ga har 31 kana azumi. Yanzu in ya je gaba me zai ce? Ramadana 31 ne, malam wani ma haka yayi, a gari kaza ma haka muka yi. Wannan ita ce hikimar Sayyidina Uthman, in ya je aikin haji shi baya kasaru, duk sallolin da ake kasaru Usmanu baya kasaru a lokacin da yake halifa, a lokacin da yake shugaban ƙasar musulmi. Sahabbai suka ce masa me yasa ba ka kasaru? Yace saboda bakin musulmi sun zo, da yawan mutane sun shiga musulunci yanzu sababbi ne, wani yana shiga musulunci za a antaya shi maka. Ba ku gani ba da yawa wani dan ƙwaya ne ma a garinku, dan ana so ya warke sai a tura shi maka. To fa shi a buge zai je a can zai watsake. To da ya je tarar sallar bibbi ake, in ya dawo sai su ta rigima da limaman unguwa, ku kuke matsa mana, a can ma tushen sallar bi ake yi. Haka zai zo a can. Da haka Usman ya ce a'a, gwanda mu cika musu su tafi su san cikakkiya ce, daga baya in suka goge suka waye sai su gane inda ake samun sauƙin. Haka ya challenge din Abdullahi dan Mas'ud. Ibn Mas'ud sai ya sallama masa ya ƙyale shi. Ibn Mas'ud ya ce ya za ka canja abin da annabi yake? Annabi bibbi fa yake. Ya ce to ai lokacin annabi da ni da kai ne, mu muna fahimta, mu makusanta ne, mu an karantar da mu. Amma yanzu mutumin da ya zo daga India, wa zai bi shi ya karantar da shi a can? Mutumin da ya zo daga kaza, kuma duk hujjarsu shine nan ce tushen sallah. To wannan ijtihadin Sayyidina Uthman kenan. Da haka gudun kada wani mai bibiyar ka ya rude ya kasa ganewa. Wal istidad li Ramadan bi nishatin wa ragaba, kuma ana so mutum ya shiga azumin wata Ramadana da sha'awa da kuma nishadi. To yana daga cikin abin da muke challenging din masu azumin tsofaffi.
Duk mutumin da ya azumin tsofaffi wata guda ya zo ya shiga na Ramadan, to wallahi da ƙyar zai kai. To ka gama wahalar da shi a wanda ba na gasken ba, ya zo na gasken ya riga ya gaji. To wani haka zai ɗauko na tsofaffin nan wata ɗaya, ya zo na Sha'aban wanda sunna ta koyar, duk da shi ma ba cikakken wata ba ne, ya shanye shi wata ɗaya, to sai ya zo Ramadan. Yo ko gudu kake ka falfala a guje nan kan ka isa inda zaka kai, ai ka fara me? Ka fara haki, da ƙyar zaka kai. To shi na farilla ba a so a kai da ƙyar. Ita farilla ita ce uwa uba, ita ce ginshiki. Ita in ta samu gindin zama, nafila in bata samu gindin zama ba, ba matsala. Amma ka gama bata lokaci kafin ka shiga ta farillar, ko ka gama shan wahala kafin ka shiga ta farillar, sai ka shiga ta farilla gwiwarka ta riga ta sare, ka riga ka gama sukewa. Wal yakuna siyamu shi'ara zalika shahri al-fadili al-mumayyiz bihi. Kuma dan azumin watan Ramadana shine babban abin da ya bambanta watan Ramadana da sauran watanni, domin da wannan ne aka keɓanci watan Ramadanan da shi. To idan ya zama kana yin azumi cikakke na wata a wani watan ba Ramadana ba, sai kaga kai da Ramadanan da wancan duk ɗaya ne a wajenka, ba a bambance ba. An gane ko? To amma dan abin da yasa Allah ya ware azumin watan Ramadana da watan Ramadana, dan mu rinka gane bambancin Ramadana da wanda ba Ramadanan ba. Domin ba wani wata da Allah ya shar'anta ko annabi yake azumtarsa cike in ba me Ramadana ba. Haka Nana Aisha tace annabi baya azumtar wani wata cikakken azumi tun daga farko har ƙarshe sai wa Ramadana. Da haka wannan daraja ce ta Ramadana, shi kadai Allah ya wa wannan. To idan ya zama kai a Sha'abana kayi cikakken azumi na cikakken wata, ko a Rajab kayi cikakken azumi na cikakken wata, to fa kai yanzu a wajenka babu bambanci tsakanin Ramadana da Sha'abana ko da Rajab. To wannan yana daga cikin hikimomi da malamai suka ciro dangane da wancan hadisi da makaranta. Al hadisul khamis was sab'una ba'da al mi'a, hadisi na 175, an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yadda ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idza ra'aytumuhu fasumu, in kun gan shi ku ɗau azumi. Shiwa wata ake nufi. Kuma cewa in kun gan shi ana nufin in wasu daga cikin ku sun gan shi, ba wai sai kowa ba. Domin a ɗabi'ar wata ma, a al'adar wata ma baya fitowa a ce kowa ya gan shi a ranar. Shi yasa ma aka kira shi da suna me? Hilal. Hilal. Me kalmar hilalu take nufi? Ɗaga murya. To me yasa aka kira jinjirin wata da hilal, ɗaga murya? Wai saboda a lokacin ganinsa ne mutane suke ɗaga murya suna ka gan shi can, ka gan shi can. Shine ma'anar hilal ɗin, ɗaga murya da nuna shi. To da ka a ɗabi'arsa ma shi ba a ganinsa ranar farko a ce kowa ya gan shi, baya yiwa. Kuma kamar yadda muka sani a halittar da Allah ya mana, ido ido ne, hawa hawa, kuma duniya yanayi yanayi ce. Wani ko da kyan idan sama da hazo ba zai yi a gan shi ba, wani kuma ma ko da watan ya bayyana raunin ganinsa ba zai bari ya gan shi ba. To da haka dole ne a ganin wata wani ya wakilci wani. Da haka da aka ce fa idza ra'aytumuhu fasumu, in kun gan shi ku yi azumi, ana nufin in wasu daga cikin ku sun gan shi. Daidai da faman shahida minkum shahara falyasumhu. An gane ko? Kuma rayuwar annabi ta nuna haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukar azumi idan an ce an gani ko bai gani ba. Ba inda ya shar'anta cewa sai kowa da kowa ya ga azumi ko ya ga wata sannan za a gani, za a yi azumi. Da haka malamai suka ce mafi ƙarancin mai ganin wata a yadda shine mutum guda ɗaya musulmi baligi mai hankali adali. Guda ɗaya, kaga koda ba biyu ba kenan. Musulmi sai wanda ya zama musulmi, banda kafiri kenan. Adali banda fasiki kenan. Domin me ake nufi da adali? Wanda baya aikata manyan zunubai, ba a san shi da su ba, ba a san shi da sata ba, shan giya ba, zina ba, caca ba, ƙarya ba. To wannan shine adali. Al'adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fi janibi sagaira. Cewa yana nisanta manyan zunubai ba ana nufin ma'asumi ba ne ba, yana ƙanana ƙananan zunubi ba wanda isa ya kuɓuta daga su. An gane ko? To wannan shine wanda zai ga wata a yadda, in ɗaya ne, in biyu ne, in sama da haka ne. An gane ko? To da haka annabi ya ce in kun gan shi ku yi azumi. Wa idza ra'aytumuhu, haka nan in kun gan shi fa aftiru, ku sauƙi azumin. Ma'ana ganin wata na daga cikin alamomi na ɗaukar azumi, kamar yadda kuma ganin wata na daga cikin sharuɗa na me ajiye azumi. To amma ana iya waye gari ba a gan shi ba.
To in ba a gan shi ba kuma ya za a yi? Shine annabi zai gaya mana. Fa in gumma alaikum, idan yayi muku dindimi, ya zama an yi hazo ko an yi hadari ko kuma an dace tsakiyar damuna ce ma, sama ba ta fiye washewa ba da damuna, domin ko da yaushe ba ka raba ta da me hadari da cida. To a irin wannan lokacin ganin wata yana wahala, ko kuma lokacin tsakiyar sanyi sama ba ta rabuwa da me hazo, to da haka ganin wata a wannan lokacin yana da wahala. To in a irin wannan yanayin ne fa, sai manzo Allah ya ce faqaduru lahu, to ku cika masa ko ku gwargwada masa. Gwadawa ko cikawa abin da ake nufi shine sai ku irgo lissafin baya. Idan watan Sha'abana ya kai kwana 30 ne game Ramadana, dole a ɗau azumi, dole a ɗau azumi, domin watan Allah babu mai 31 kamar yadda babu mai 28. Watan Allah ko 29 ne ko me ko 30. Da haka idan ba a ga wata ba a ranar da ake sa ran ganin wata, abin da za a koma shine a ɗauko lissafin watan baya. Kaga kenan duk wanda yake dakon ganin wata dole ya kiyaye lissafin watan mai baya, watan baya. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ɗauka na hukunce hukunce cikin wannan hadisi a gurguje, anna siyama shahri ramadana mu'allaqun bi ru'yati an-nasi aw ba'dihim lil hilali. Lalle watan ramadana azumin sa yana da alaka da ganin mutane ko wani shashi nasu ga wata. Wa radda Ibn Daqiq al-Eid ta'liq al-hukm bihi ala hisab al-munajjimina. Ibn Daqiq al-Eid ya ce kuma duk da haka ba a dogara da malaman falaki wajen ganin wata. Bayanan malaman falaki ba a dogaro da su wajen me ganin wata, ana dogaro ne da zahiri, gani na ido. Wa bayyana San'ani annahu law tawaqqafa al-amru ala hisabihim lam ya'rifhu illa qalilun minan nasi. San'ani ya ce kuma da a ce al'amarin zai tsaya kadai akan lissafi irin na masu ilimin falaki, to ai da yawan mutane ba za su san wata ba sai kaɗan, domin shi lissafin falaki mutane kaɗan ne cikin al'umma suke da shi. Wa shar'u mabniyun ala ma ya'rifuhu al-jamaahiru, shi ita ko shari'a an gina ta ne akan abin da mafi yawan mutane suka sani, ba akan abin da 'yan kaɗan suka sani ba. Abu na biyu, wa kazalika al-fitru mu'allaqun bi zalika, hakanan aje azumi da shan ruwa shi ma yana da alaka da ganin wata ko lissafin wata. Abu na uku, annahu lam yura al-hilal, annahu in lam yura al-hilalu lam yasumu. Abinda ha zahirin hadisi yake nuna in ba a ga jinjirin wata ba to ba za a ɗau azumi ba, illa bi takmili sha'bana 30 yawman, sai dai in sha'bana lissafin sa ya cika kwana 30. Wa kadhalika lam yafturu, haka nan mutane ba za su sha ruwa su aji azumin su ba illa bi takmili ramadana 30 yawman, sai dai in yawan malaman fiqh da ma'abuta hadisi ala anna al-murada min faqduru lahu, sun tafi akan cewa abin da annabi yake nufi da fa in gumma alaikum faqduru lahu ikmalu iddati sha'bana 30 yawman, shine a cika kwanakin sha'bana su kai 30, kama fassarahu fi hadithin akhara, kamar yadda fassara haka ta zo a cikin wani hadisi. Abu na biyar, annahu siyamu yawma 30 min sha'bana, cewa azumi yana tabbata ne da zarar kwanakin sha'bana sun cika 30, ma'al ghaimi, in an yi hazo ya zama a 29 ba a gani ba, wani hauhi ko wani abun makamancin hazo kamar abin da aka faɗa, hadari ko gajimare ko tashin ƙura. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kusurin lafiya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.